To kullum abin da nake faɗa shine idan mutum zai yi sata, akwai satar hankali, akwai satar rashin hankali. Idan kai satar hankali, ba wanda ke so bincike ta ma, saboda ɓata lokaci ne, ɓata kuɗin jiha ne. Amma abin da na yarda da shi shine idan akwai damar gwamnati, za mu ba da dama. Misali, duk wanda ya ɗauki kuɗi, ai babu wani abu, in aka ce masa ya dawo da su, sai dawo da su. Amma idan aka ce na ajiye naira ta 100,000, ka zo ka sace ta gaba ɗaya karankaf, to in ban tambaya ba, ai mahaukaci ne kenan. Amma idan aka ce maka ga ɗan 2,000 ka ɗauka ko uku, wallahi ƙarshen ta sai mu kashe ma mun sani ba. To haka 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 dishi mulki yake. Akwai abin da ba za ma ka sani ba an yi, amma abin da ka sani baka tambaya ba, kai ma Allah sai ya tambaye ka yi. Na farko, ita siyasar jihar Bauchi tana da sauƙi saboda talakan jihar Bauchi wayayye ne, ya san me yake so kuma ya san yadda yake bi a bashi abin da yake so. Siyasar PDP, babu jam'iyyar da take da karbuwa a jihar Bauchi irin PDP, saboda duk aikin da aka samu na jihar Bauchi a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ne. Kuma jam'iyyar ne take nan, ba mutanen da suke dan mutum ya shigo ya fita ba ya canja jam'iyyar PDP wani abu. Saboda haka jam'iyyar PDP tana nan daram, kuma da izinin Allah PDP ne za ta ƙara dawowa jihar Bauchi 2027. Ai kullum shi mulki akwai tsare-tsarensa, kuma idan ka ga ba abu tsaren an yi nasara ba, to son zuciya ne yake shigowa. Duk wanda yake da constraint ɗin da ke hana shi ba cimma manufarsa, za ka samu wallahi son zuciya ne fi yawa. Idan baka da son zuciya, babu tsari na kundin ciyar da jiha gaba da babu shi a jihar Bauchi, wanda idan ka bi shi kuma jiha za ta ci gaba, kuma al'ummar jihar za su ci gaba. Ai PDP ba a tirsasawa. PDP ita ce kaɗai halittacciyar jam'iyyar da ta san internal democracy. Mu jam'iyyar PDP, duk wanda ga ya santa, ai ba dan wannan adalcin da take wa 'yan takararta ba, da ta jima da karyewa. Amma duk abin da zaka yi wannan jam'iyya, ai in ka ji ana kama karya, jam'iyyar gwamnati ne. Mu kuma alhamdulillah dama wanda suke kama karyar ma ba mu da gwamnatin mu. So me ya haɗa mu da kama karya? Ba kira mai ci gawayi. A kullum ne nakan faɗa, ni ban dogara kowa ba sai Allah. Ubangida na Allah ne, kuma shi yake ba da mulki, shi yake kwacewa. Tun da na fara wani abu, wallahi kan na dogara, kuma shi kawai har yanzu inda nake, kuma shi zai ba da nasara insha Allah. To kullum abin da nake faɗa shine idan mutum zai yi sata, akwai satar hankali, akwai satar rashin hankali. Idan kai satar hankali, ba wanda ke so bincike ta ma, saboda ɓata lokaci ne, ɓata kuɗin jiha ne. Amma abin da na yarda da shi shine idan akwai damar gwamnati, za mu ba da dama. Misali, duk wanda ya ɗauki kuɗi, ai babu wani abu, in aka ce masa ya dawo da su, sai dawo da su. Amma idan aka ce na ajiye naira ta 100,000, ka zo ka sace ta gaba ɗaya karankaf, to in ban tambaya ba, ai mahaukaci ne kenan. Amma idan aka ce maka ga ɗan 2,000 ka ɗauka ko uku, wallahi ƙarshen ta sai mu kashe ma mun sani ba. To haka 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 dishi mulki yake. Akwai abin da ba za ma ka sani ba an yi, amma abin da ka sani baka tambaya ba, kai ma Allah sai ya tambaye ka yi. To ni shawara ta ga al'ummar jihar Bauchi shine kullum tarihinmu ya nuna cewa ba mana dole dama a siyasa. Saboda haka yanzu lokaci ne na matasa, kuma abin da aka yi ne, abin da aka saba yi ne za a maimaita. Babu wani gwamna da ya taɓa ƙaƙaba mutanen jihar Bauchi wanda zai gaje shi, ko yaya yake, ko wani iri yake. Saboda haka wannan abin tarihin shi muke so ya ƙara maimaita kansa.